A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu yi tsokaci akan wani bidiyo na Bello Turji wanda na ci karo da shi a shafin Malam Murtala Asada, wanda bayan na bibi bidiyon sai na fahimci bidiyon tsoho ne kamar ya ɗan kwan biyu da yin magana, ta ban ci karo da shi ba, ban yi tsokaci akai ba. Abin takaici, yayin da nake saurara bidiyon sai na ji wani zagi mai munin gaske na wato cin mutunci da zakarta da wato rashin imani da fajirci ga Sheikh Murtaza Asada, zagi na wato rashin kunya na fitsara, wanda hakan ya haifar min da kokwanto akan anya Bello Turji cin gashin kansa ne koyi wannan zagin. Mai Malam Murtaza Asada ya masa wanda wasu ba su masa ba daga cikin masu fashin baki irin su Mungadi, irin su wato Bulama Bukarti, irin su wato wancan Dr. Yahuza Getso da makamantansu? Babu wata. Na ɗaya dai maganar sulhu. Duk waɗannan da na ambata maka suna suka sulhu, suna nuna cewa sulhu da 'yan bindiga yaudara ce a ciki. To haka in akan sulhu ne kamar da Bello Turji yake kirari, me yasa ba a ji irin waɗancan wannan mugun zagin ba? Za mu yi nazari akan wannan, za mu yi nazari akan wannan. Me yasa sai Malam Murtaza Asada aka yi wa wannan wato martani din? Da haka wannan batu ne mai matuƙar muhimmanci da na so a ce da ci karo da bidiyon tun a baya, ban ci karo da shi ba sai a yau ɗin nan ɗazu da na gani a shafin Malam Murtaza Asada, na ce to bari mu tsokaci a kai domin haskawa al'umma ɓoyayyun al'amura da suke cikin abin, wanda ke tabbatar da cewa akwai munafici, cikakken munafici a cikin matsalar tsaron Najeriya.
Ba kawai Allah ka sa ana kashe su. Su ba su son ransu ne. Eh? Wai sai ka ji mutum ya kafe kyamara, gwamnan Zamfara ki tashi ta yaƙi, gwamnan Sokoto ya ki tashi ta yaƙi, to kai ba ka ta haya. Kai da an ka kira ka daga can kana zanne kana cewa duk Turji yayi magana minti 3, minti 5 sai ta zo a wurinka. To ba ka tahowa ka kamo ni, sai ka zo ka aje ni. Ina magana da wancan jahilin ne na Sokoto, Murtala Asada, ɗan karuwa da bai sa aiki ne ba. Ya zo yana tawa mutane kwara idanu. Wallahi mu kwara idanu baya yi muna barazana, ka fahimta ko? Abu guda kai muna, ka ce mu ji tsoron Allah, za mu ji shi bi iznillahi ta'ala, tunda mun san ko kaso ko ga kaso za mu mutu, kuma mun san za mu koma ga Allah insha Allahu. Ka fahimta ko? Kai ne kake da wani guri a zo a kashe wani a shinhiɗa ma ƙasa ka zauna ko? To wannan ba ta samuwa gari ka bi iznillahi ta'ala. Yanda kaka ganin kai ba ka tsoron kowa kana kwara idanu, to kai kana ganin akwai mai tsoron ka? Wallahi diri yayi ma ɗan akuya, ka gane ko? Ni zan iya da kai wallahi ɗan akuya, ka gane ko? Ba wani wanda barazana da za ka yi mana da labban baki. In kana iyawa a na ɗauka kumandan Isa da Sabon Birni da Goronyo, tunda ɗan Sokoto ne kai, a na ɗauka kumandan yaƙin. Ka baro gidanka ka zo nan mu yi ba ta kashi, ka fahimta ko? Sai ka gane amfanin sulhun da ake son a yi da su Bello Turji, ka fahimta ko? Muna nan cikin ƙoshin lafiya, ko a wani lokaci ka zo wallahi a shirye muke. Kuma bara kai da Bello ya bi hone kuka yi, za a yi maku uniform na yan banga mu taimaka kamo shi, to har yanzu ba a yi maku ba. Kaga ka kai dattijon banza, maƙaryaci, marasa kwanya. A haka wanda ya biye ka zai ce da shi kenan abin da kaka faɗa gaskiya ne. Haba, amma kai jahili, na rantsi da Allah. Abin da muke so, kai ba ka iya kamo mu, kuma ba ka iya hana mu kamo mutane, ka fahimta ko? Kuma ba ka iya hana mu kashe mutane. To mi daidai masu hankali su bari mu zanna lahiya a sulhu, ka fahimta ko? Da mu da kaka zargi da wani wanda ba ka zargi duka sai a haɗa kai a zauna lafiya da kikiwawa. Amma zo kana kwara idanu kuma ko gidanka ba ka iya baruwa. Wallahi masallacin da kake kuma in kana gardama, ai ka san daga Isa zuwa Sokoto titi ne, ka ɗora yawo a sama, duk da baka da ganin kana ganin kamar ba mu iya kama ka. Kana nan cikin ɗaki guda ɓoye tsakiyar birnin Sokoto kana nan kwara idanu. Mu abin da muka faɗa ba ƙasa muke neman mu kafa ta kanmu ba, matsala ce ta shahe mu tsakaninmu da talakawa na ƙauye, kuma ita ce muke fama da ita, ka fahimta ko? Saboda haka in Allah ya kawo ƙarshen ta muna buƙatar a zo a zauna lahiya. Idan kuma Allah bai kawo ƙarshen ta ba, ba wani mutum da ya zo a wannan duniyar wanda zai iya mallake mu, sai dai a yi ta haƙuri har da Allah ya kawar da mu. Don hakan ga al'ummar duniya muna gaida kowa, kuma muna roƙon mutanen duniya, Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya baki ɗaya a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Ina godiya. Allahu
To da farko muna kai kuka wajen Allah subhanahu wataala na 'yan ta'addan daji, musamman Bello Turji da makamantansa, waɗanda suka haddasa fitina a ban ƙasa, suka hana zaman lafiya, suka yaɗa sharri, suka jefa ƙasa a cikin musiba da tashin hankali. Ya Allah, ga kanan ga su, in sun buwaye mu ba su buwaye ka ba. Ya Allah, ga kanan ga su da masu ɗaure musu gindi, in sun fi ƙarfin mu ba su fi ƙarfin ka ba.
Ya Allah, ga kanan ga su, idan suna da wasu mutane a bayansu waɗanda suke taimaka musu da makamai, suke ba su umarni, suke mara musu baya, suke hanawa a kai ga cin musu, ya Allah, mu kuma kai ne a bayanmu, mun dogara da kai. Ya Allah, ka mana maganin waɗannan mutane. Muna tawassuli da duk wani aiki da muka taɓa yi wanda kake so kai da shi. Ya Allah, ka mana maganin Bello Turji da makamantansa. Allah, ka kawo mana ƙarshen ta'addanci da 'yan ta'adda, ka kawo mana ƙarshen rashin zaman lafiya da masu son tada zaune tsaye waɗanda suke so kada a zauna lafiya. Duk wanda ya matsa Najeriya ba ta zauna lafiya ba, ya Allah, ka hana shi zaman lafiya a cikin zuciyarsa da cikin cikinsa da cikin iyalinsa da cikin mutanen da yake alaka da su waɗanda suke ayyukan ta'addanci tare. Ka gwara kawunan su, ka haddasa fitina tsakanin su, suka kashe juna. Abu na biyu, za mu yi nazari game da wato kalaman da Bello Turji ya amfani da su a cikin bidiyonsa. Na ɗaya, nuna wato ƙoƙarin zubar da mutuncin wato Malam Murtala Asada, waɗanda wannan lafuzza ne na 'yan siyasa, wanda hakan yake fassara cewa an laƙanta masa abin da zai faɗa ne. 'Yan ta'adda ba a san su da zagi da ɓatanci ta hanyar jifan mutum da miyagun kalamai irin su wani ɗan kaza, wani ɗan kaza ba. Wannan a shari'a salo ne na 'yan siyasa, wanda hakan yana ba da haske a fili cewa akwai wasu waɗanda iyayen gidansa ne suke laƙana masa waɗannan kalaman, ta yadda Bello Turji ɗin ya samu horo zai iya amfani da jagaliyanci irin na 'yan siyasa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ƙalubalantar Malam Murtala Asada. Shi ma wannan yana nuna cewa akwai wasu mutane waɗanda suke so su yi wa Malam Murtala Asada martani a harshen ɗan ta'adda. Saboda me? Saboda ɗan ta'adda alaƙarsa da Malam Murtala Asada, in ka duba zaka tarar ba alaƙa ce, zan ce maka tun daga sanda aka fara rikici sa in sa ko sa kafa wando tsakanin Murtala Asada da Bello Turji, ba alaƙa ce asali ta soji ba. A'a, alaƙa ce, zan ce sa in sa ce ta siyasa. Malam Murtala Asada ya shahara wajen sukar batun sulhu da 'yan bindiga. Ya shahara wajen sukar batun sulhu da 'yan bindiga. Ya shahara ƙwarai da gaske wajen haka, sannan ya shahara wajen ba da shawara ga gwamnati da a yi amfani da ƙarfi a murƙushe su. Ya shahara wajen wannan. Banda wannan, ya shahara wajen tona asirin wasu mutane da yake ikirarin cewa waɗannan mutanen wasu daga cikin 'yan siyasa suke da hannu a abubuwan da Bello Turji yake aikatawa. To idan muka duba wannan abin da Malam Murtala Asada yake yi na tuhumar wasu 'yan siyasa da sukar wani salo wanda ake kira suna salon sulhu, wanda ba daga gidan soji ya fito ba, salon sulhu da 'yan bindiga ya fito daga gidan siyasa, wannan ya nuna cewa Bello Turji akwai wasu mutane da yake da ƙaƙƙarfar alaƙa da su waɗanda suka laƙana masa irin waɗannan lafuzzan domin ya ƙalubalanci Malam Murtala Asada da salo irin salon da aka san shi a siyasance galibi. Haka zalika, idan muka duba za mu ga cewa kafin Malam Murtala Asada akwai waɗanda suke challenging ɗin matsalar tsaro a Najeriya. Akwai waɗanda ba sa cewa a yi sulhu kwata-kwata daga cikin malaman addini. Akwai waɗanda ba sa cewa a yi sulhu kwata-kwata daga cikin 'yan gwagwarmaya da 'yan kishin ƙasa da masu fashin baƙi. Kullum kiran da suke shine a farwa 'yan ta'adda, a kawar da su. Sulhu yaudara ce. Misali, mai fashin baƙi Mungadi yana caccakar sulhu matuƙa, yana tona asirin yaudarar da take ciki. Misali, daga cikinsu Dr. Yahuza Getso da makamantansu. Amma kaga ba a ji Bello Turji ya fito yana musu martani ba. Kaga kenan Bello Turji ba yana faɗa ba ne da wanda ya fito yake shawartar gwamnati da yaƙi 'yan bindiga, ya san waɗannan suna da yawa. A'a, yana faɗa da wanda yake cin saɓular wato wasu mutane waɗanda shi Bello Turji ya fito domin ya ba su kariya. In banda haka, me yasa bai waɗancan martani ba? Kyautuwa a ce ya martani ga waɗancan kamar yadda ya martani ga Malam Murtala Asada. Baya ga haka, idan muka tsaya muka ƙara nazartar kalamansa na cewa tunda ya ƙi yadda a sulhu, me yasa wai Bello Turji ya damu a sulhu ne? Idan Bello Turji, Bello me ake ce masa Turji, da gaske sulhu ne a gabansa, yana son zaman lafiya, to me ya hana shi ya miƙa makamansa gwamnati? Ai ƙofa a buɗe take. Me ya hana shi fito shelanta wa gwamnati cewa ga makamai na, na zubda, na tuba? Kamar da muga yan Boko Haram a jiya a wasu rahotanni sun miƙa makamansu ga gwamnati, sama da mutum 100 har da kwamandojinsu. Me zai hana Bello Turji ya miƙa, ya saranda, ce sojoji su zo, ya miƙa makamai, a saka tsaro, su yi saranda, su daga hannaye sama, a je a taho da su, a je a killace su kamar da ake yawa 'yan can? Wannan ya nuna cewa ba sulhun suke so ba. A'a, akwai wata siyasa a ƙarƙashin kalmar sulhun, wanda tun a baya mun gaya muku muna marawa batun sulhu baya ne a baya, duba da muna sa ran akwai ƙanshin gaskiya a ciki. In har za a yi sulhu na gaskiya, za a zauna lafiya. Amma bayan ta bayyana a gare mu akwai abubuwa da yawa na yaudara. Ina cikin wanda na shelanta, in ba ku manta ba, tun waccan shekarar na shelanta cewa, ko in ce farkon wannan shekarar na shelanta cewa na janye daga wato goyon bayan kira da ai sulhu da 'yan bindiga, domin Muna ganin cewa kamar sulhun da ake ba sulhu ne na gaskiya ba. Ana nema a mai da sulhu ya zama tsanin wasa da hankalin jina talakawa da siyasantar da jinanansu. Ai sulhu da ɗan bindiga yau, gobe kuma ya koma ya ci gaba da ta'asarsa. Da haka babu abin da muke kiran gwamnati, in har ana so ƙasa ta zauna lafiya, ta yi amfani da manyan makamai da manyan jirage da Allah ya bata da fasahohinta wajen kawar da 'yan ta'adda daga ban ƙasa. A taƙaice, waɗannan dalilan suna nuna cewa Bello Turji yana da wani saƙo da aka laƙana masa wanda yake so ya isar. Allah ya mana maganin fitina. Da wannan ya biyo bayan fasahar, wato menene ma, night vision goggle ɗin nan, wanda aka gan shi ya sa hula a kansa, hular kwano, wata hula wacce take da gilas wanda kana iya gani a cikin duhu, komai duhu zaka iya ganin mutum. To an yi mamaki abin da manyan sojoji ke amfani da shi, ina Bello Turji ya samu wannan, wanda kimar ta ya kai wajen sama da miliyan 4. Kuma dai menene, ga wurtar ɗan ta'adda ya riƙa amfani da fasahohi na zamani yana nuna cewa ba shi kaɗai yake gudanar da ayyukansa ba. Wanda yake a cikin daji tsakanin sabara, wanda ko sunansa bai iya rubutawa ba, ta ina yake samun horo na irin waɗannan fasahohi? A kwanaki dai mun ji an ce an zargi 'yan Boko Haram na ba yaransa horo. Wannan ya nuna cewa matsalar Boko Haram ita ma duk siyasa ce, kamar da matsalar banditry siyasa ce. Masu cewa addini suke, su ma sun san ƙarya suke, kawai siyasa ce. Ala ayyi halin, ina so in haska mana cewa Bello Turji ya samu fasahohi, ya samu bayanai, ƙwarewa a bayanai da salo irin na 'yan jagaliyar siyasa, wanda haka yake fassara cewa Bello Turji yana da wasu manya a bayansa waɗanda suke da ilimi, suka san me ya kamata a faɗa, me ya kamata a yi, suna tsara masa abubuwan da zai gudanar. Da wannan ne muke kira ga wato al'umma da su ƙara dagewa da addu'a wajen Allah ya shiga lamarinmu. Kusan ba mu da wani gata a yanzu sai Allah. Sannan mu tashi tsaye iya bakin ƙoƙarinmu wajen kawo sauyin da ya dace ta hanyar yin zaɓe na gaskiya, tare da marawa jami'an tsaro baya, mu goya musu baya wajen ba su bayanan sirri akan dukkan wani ɗan ta'adda, tare da yi musu addu'a domin suna yaƙin da gaske. A yan kwanakin nan sojoji suna ta cin nasara. Mun ga a jihar Katsina, a ɓangaren Malumfashi, 'yan sa kai da mutanen gari sun fatattaki 'yan ta'adda. Mun gani a wasu sassa daban-daban 'yan ta'adda sun je za su ta'addanci, jami'an tsaro sun fatattake su. Tsakanin 'yan Boko Haram da 'yan fashin daji an kashe da yawan gaske. Wannan ne ma sa ake samun wasu na miƙa wuya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.